Subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da annabi.
Adalci a jikin manzon Allah. Ga haƙuri, ga kawaici, ga rarrashi, ga adalci, ga sanin ya kamata. In ba manzon Allah ba, duk wanda ka bi rayuwarsa za ka ga tana da gyara. Za ka ga yana ba daidai ba, za ka ji shi da sabo, za ka ji shi da zunubi, za ka ji shi da saba wani, za ka ji shi da cin amana, za ka ji shi da rashin tattali ko rashin kyan iyali a duka, banda Maulana Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yi magana irin ta kyan ɗabi'a ta manzan Allah, dan karama mai tarin albarka, babu ba wanda zai koda annabi sai Allah ya faru, ba wanda zai kira manzan Allah sai Allah ya kira shi, ba wanda zai so manzan Allah sai Allah ya so shi, ba wanda zai bi Rasulullahi sai Allah ya sa an bi shi, ba wanda zai kiyaye haƙƙin manzan Allah sai Allah ya kiyaye haƙƙinsa. Mai cikar daraja ne wanda duk baƙar mara kunya annabi ya fi gaban ya ce annabi bai daidai ba. Kai ka san kanka ne, ka san wanda ika ne, ka san daidai ne, ka san ba daidai ba ne, ka san abin da ya kamata, ka san abin da bai kamata ba, ka san daidai Allah ibarka haka, ka san abin da ya kamata Allah ibarka haka. Wanda ya san daidai ai annabi ne, wanda ya san garanti ai annabi ne, wanda yake da yaƙini ai annabi ne, wanda yake a gaban koshin kudura ai annabi ne, wanda Allah yake so ai annabi ne, wanda aka ce mu bi ai annabi ne. Mu kawai imanin mu bai manzan Allah yayi mu bi, bai manzan Allah ya ce mu bi, bai manzan Allah ya dora mu dora. Ina annabi ya ce mu tsaya mu tsaya, ina ya ce mu shiga mu shiga. Me yasa shi annabi shi ne tsarin kundin Ubangiji? Duk mai neman rahama Muhammadun Rasulullahi yake bi, wanda yake so ya sha Muhammadun Rasulullahi yake bi, wanda yake so Allah ya yi da shi to annabi yake bi, wanda yake so Allah ya sa shi a cikin ɗan mori yayin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dubawa na yi zan ɗauko rayuwa uku ta annabi, rayuwar annabi cikin sahabbai, da rayuwar gidan Muhammadun Rasulullahi, da rayuwar annabi da ‘yan yara, annabi da ‘yan yara, annabi da samari, annabi da matansa, annabi da sahabbai. Ni da kai za mu san mu wawaye ne, ni da kai za mu san ni mu wawaye ne. Duk duniya daga Allah sai wa, daga bin Allah sai wa, daga girman Allah sai wa, daga darajar Allah sai wa, daga isar Allah sai wa, daga yardar Allah sai wa, daga la ilaha illallah sai me, sai Muhammadur Rasulullah. Wannan mai darajar ko ya ji ko kai ya yi shi ne mabudin aljanna, ko ya isar ko kai ya isar shi ne mai aljanna, ko ma ya aka shi ne sarki a duniya kuma sarki a kiyama.
Gaske.
Duk tsiyar mai tsiya ya bar annabi da daula a duniya. Duk shaidancin shaidani ya yadda ana tambayar matsayin annabi a kabari. Duk wulaƙancin shege ya san annabi ne da buraka yau mulkiyamaci. Duk susucin susutu ya san manzon Allah ne da takalmi, shine mai ado a kiyama. Kowa ya san manzon Allah shine mai harshen magana. Kowa ya san Rasulullahi shine mai kamfata ya bayar. Kowa ya san manzon Allah shine mai tuta a kiyama. Kowa ya san Rasulullahi shine mai mazauni a kiyama. Kowa ya san manzon Allah shine zai je ga Ubangiji. Kowa ya san Rasulullahi shine gadon tsira a kiyama. Kowa ya san manzon Allah shine mai dumbuji zuba a gidan aljanna. Kowa ya san Rasulullahi shi kadai ne na gaban goshin Allah. Ba ma kamar ranar alkiyama, ranar kura mai ƙarya, ranar gudun fanfalaki, ranar da uwa ke gudun ɗa, ɗa yake gudun uwa, aboki yake gudun aboki, masoyi baya tambayar aboki masoyinsa. Wala yas'alu habibun hamima, ba wani masoyi aboki da ke kiran abokinsa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. Kowa a ranar matsalarsa ta sha kansa. Ɗa mai daraja ɗaya ne, mai kyara ɗaya ne, mai isa ɗaya ne, mai tuta ɗaya ne, maceci ɗaya ne, mai isar ɗaya ne, mai takawar ɗaya ne, mai inuwar ɗaya ne, mai tuta ɗaya ne, mai maƙamul mahamudi ɗaya ne, mai fabila ɗaya ne, mai wasila ɗaya ne, mai zuwa ga Allah ɗaya ne, wanda Allah ya kira ɗaya ne, mai isa da faɗi ɗaya ne, shine wa Muhammadun Rasulullah.
Shi ranar da kansa yake ba ta kai ba.
Yake dan ma'aikin Allah.
Wannan mai darajar Muhammadu Miftahul Futuhati Sayyidi, mabudin mabudai, ubangidana da ku, shine mai isa a ranar alkiyama. To wannan mai darajar shine nake so ka ji kyan ɗabi'a ta sa. Zainabu bintu Jahashin matarsa. Na faro da matan ne. Wata rana ta taho tana riƙe da hannun Annabi, raƙumi za ta hau, sai na Rasulullahi ya durƙusa ƙasa. Ta ce yariyar sai ce taka gwiwa ta, in kin taka in ɗaga ki in ɗora ki a kai. Ta taka gwiwar manzon Allah, Annabi ya ɗaga ta ya ɗora ta a kai, sannan ta dafa kan manzon Allah ta ce na gode Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Wa ka sani irin wannan mai darajar? Ba za in komo da ku ɗauko sahabi ne in koma cikin matan manzon Allah. Abu Hurairata talaka ne, ba shi da komai. Wata rana ma yunwa sai ka ji kana kusa da shi kana jin ƙugin cikinsa don yunwa. Dan da ranar da ya tsaya banda tun safe ba abin da yake a cikinsa har alburu yunwa har ana ganin cikinsa ya haɗe da baya, yana neman waye zai ba shi wani abu da zai ci. Yana tsaye a ƙofar masallacin Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Umar bin Khattab ya zo shigewa ya ce ya Umar ina da tambaya. Sai na Umar ya ce bai tambayar ka. Sai na Abu Hurairah ce ba tambayar nake so ba, so nake ce zai ban abinci. Sai na Abubakar na ce masa haka, shi ma ita bai tambaya ta, ni ba tambayar nake so ne ba, so nake ya ce min ga abinci. Amma sai da sai na Rasulullahi ya zo. Na ce ya Rasulullahi ina da tambaya. Sai riƙe hannun ce to taho mu je in amsa maka. Shi ne ya fahimci larabcin da nake so. Shi manzon Allah basirun ne bi sirril gaibi qabla qiyadi. Dan ana batun Muhammadin Rasulullah ba a maganar wani gaibu, gaibu banza ce. In ga ƙwaryar Rasulullah, ina ruwanka da zahiri da baɗini, ina ruwanka da awwali da akhiri, ina ruwanka da masani da jahili, ina ruwanka da matsiyaci da mawadaci. Kana gaban kurunkul kunkum tukar gundarin rahamar Ubangiji.
Allah ya kara lafiya.
Gashi nan Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Gashi nan. Ma'aike ce maza zauna Abu Hurairata, za a kawo abinci. Yana ce ina zaune gaban Annabi, sai gashi an kawo nono a cikin ƙwarya mai girma. Sai Annabi ya ce min to gashi, ita yau nake hadiya, zuciyata tana mararin isha nono ɗin nan. Bai Rasulullahi ya ce ya Aba Huraira, wannan masu baccin dukkan tashe suka ba su sha. Ya ce ba a musu da Annabi, amma ni gan nake ni kadai zan shanye nonon nan har ya ragu. Sai na tashe su gaba ɗaya, sai Annabi ya ɗaga ɗan yatsansa wannan ɗan Ali as-sababa ya saka a cikin nonon ya janye, na ba kowa isha, kowa ya ƙoshi. Ina ta leƙa ƙwaryen nono, ban ga nono ina ƙasa ba. Sai ice nace da Annabi ya ce min da waye rage? Ice min sai nace ya Rasulullahi daga ni sai kai. Sai Annabi ce min to sha. Na gyara, na yi balas, na sha nonon, na sha nonon, na sha nonon, na sha nonon, na yi cintsar da na kafa kai ban so in ɗaga ba, sai da ciki na iya hantsar, sai na ɗaga. Annabi ya ƙara sha, na sha, na sha, na sha, na sha, na kuma ɗagawa. Ya ce sai wanne? Ya ce kuma sha. Na ce ya Rasulullahi na zo geji.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya Aba Hurairah duba nono. Abu Hurairah ta duba nono ya ga nono ba abin da iragu. Sai manzon Allah ya karɓa ya sha. Wannan nake maka magana a gaban Annabi, waye shi? Almajiri mai neman albarka, ba kowa ba. Idan ina maganar Annabi ba wani ɗa da nake gani da gashi sai in annabin ya riƙe. Don ku ko Allah annabin ya turo mana, ko Qur'ani annabi aka bawa, ko hadisi annabi ne da shi, ko fiqhu na annabi ne, ko sunna ta Rasulillahi ne, ko kiyama gatan annabi ne. Ran da Allah iso hira da makhluki annabi ya gaggata, shi ya je ga Allah suka yi hira baki da baki. Ko da Allah zai rantse da manzon Allah ya rantse, ko da Allah zai rakiya annabi ya raka, ko da Allah zai tsaro a kiyama annabi ya tara, ko da Allah zai gadi annabi ya yi gadi, bai wallahu ya asibuka, ko da Allah zai ce ka tafi na bayan ka annabi ya ja.
Ko da Allah yake so ya izgi yayi ya ce zan ci kaniyar wanda ya taɓa bawa na akan annabi ya faɗa, sai ka ce inna kafaina kal mustahzi'ina. Ko da Allah zai habaici don an taɓa annabi yayi, yana hammazin masha'in binamin banna'in lil khairi mu'tadin azim. Ko da Allah zai ɗau zafi ya yi fushi da annabi yayi, yake cewa zarni ku rabu da ni. Allah ne ke zarni rabu da ni wa man khalaqatu wahida, da wancan da na ce shi kadai shi ne ya isa. Ko da Allah yake sha'awa ya kutuntuma uwar ashar saboda an taba manzon Allah, ya kutuntuma wa Abu Lahab ashar, da yi ba Qur'ani dan wa yayi? Dan Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ana maganar daraja, barin mai daraja ake kawai. Ai shiru in an ce ga ka baba, to kowa kuma babu ne. In shi akwai ne ita so ya taso, ka tambaye su ina sunansa, ina ankiyarsa, ina inkiyarsa, ina kinayarsa, ina sunansa, ina ayarsa, ina surarsa, ina wakafinsa, ina kurinsa, ina kaulasan ɗinsa, ina hakurinsa, ina gaisuwarsa da Allah, ina taya Allah yadda yayi, ina Allah yayi magana akan bakinsa. Sai mai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Wannan mai gidan nake magana, wannan abu, wannan sayyidina Rasulullah sarki a fadar Ubangiji, ka ci duniya ka ci lahira, sarkin mutum, sarkin aljanna, bai sa mala'iku wurji, kai kadai na gaba na gaske, ka tare wa dabba faɗa, gatan duwar gwatso, gatan mutane, gatan mai rauni, alfarmar mara rauni, iyar ce a wadatu mun ta arzikin matsiyaci, arzikin masu wadata, malamin jahilai, malamin malamai, mai gidan yan ta'adda, mai gidan nutsatsu, mai gidan yan jagaliya, mai gidan shashashai irina, mai gidan nutsatsu, karimin da ba a yi ban da biyu, ko ga kai da fatutu, ko ga mutane ba ka da lambatu, kai kare ne Muhammadun Rasulullah A jaki ya taho zai je unguwa, ya zo zai gifta sai ga sai na Abu Huraira.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Abu Huraira fa ba kowa ba a sahabbai, yana tsaye annabi ya tsaya ce ina za ka yi? Ce ainan zani. Yace hau ungoya ka. Ji wannan kalmar, hau ungoya ka, hau ungoya ka. Manzon Allah fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kansilan garinku ya rage ma hanya? Balle ciyaman, balle kwamishina, balle sanatas, balle rep, balle shugaban ƙasa, balle mataimakin shugaban ƙasa, balle shugaban ƙasa, balle shugaban majalisar ɗinkin duniya. Wannan ba shine second in command daga Allah sai shi Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Mulkin duniya ɗan iska ƙararre, ga mai mulki tabbatacce, ga mai mulki cikakke manzon Allah, wanda gaba za ta cire annabi ya maida, a kwakula ido annabi ya mayar, kurma baya magana annabi ya daki bakinsa ya magana, makaho baya gani annabi ya busa ya gani, a ɗauko mutum saɓaɓɓe da wuta annabi ya busa shi ya daidai, ya dubi kuturwa da sanda ya kewaya ta hannun ya buɗe.
Sallallahu
Kai ka taɓa jin mai girma irin manzon Allah ne? Ya da kafa gurgu ya miƙar da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafa fuskar mai muni ya zama kyakkyawa.
Sallam.
Wannan mai mulkin ga ka sarki a duniya, ga ka sarki a lahira, kuma kai kadai ne ka amsa sunan annabi yau mulki kiyamati. Kowa ya shiru. Sai maganar mana ta shi ka nuna kanka ban ga inda Allah zai da sai kujerar dindindin ya goya Abu Hurairata akan jaki, ya rukunkuma manzon Allah ya suka rikito daga jakin. Maimakon manzon Allah ya fushi, sai annabi ya wufki tashi ya riƙe jakin. Ce ya Aba Hurairah, baka ji ciwo ba?
Alsaka da kai.
Yace ban ji ciwo ba. Annabi ya ce wataƙila baka hau daidai ba ne, fara hawa sannan ni na hau. Sai da Abu Hurairah ya hau sannan manzon Allah ya hau.
Sallallahu
Suka kuma rikitowa, ya ce ya Aba Hurairah, to ka tafi da jakin nan kai kadai mana. Yace ai na ga kafi ni buƙatar jakin. Yace ya Rasulullah, ai iya nan zan zo. Bayan manzon Allah ya tafi, Abu Hurairah ya ta tsalle ina tafi, ya ce ba jakin nake nufi ba, jikina ita ba jikin Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Wani mai kyan ɗabi'a ka taɓa ji irin wannan mai gidan? Sayyida Aisha uwarmu, uwarmu, Sayyida Fatim Aisha uwarmu, yar Sayyidina Abubakar, cikakkiya mai daraja, ban ji sanda kika yi laifi ba, ke kaɗai ta gaske, ke sahabiya, babanki sahabi, kakanki sahabi, Kakarki mace sahabiya, darki sahabiya, wanki sahabi, ƙaninki sahabi, mijinki annabin Allah. Ya sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ita ce ta ga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana son cin fate-fate.
Danna mana subscribe don alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da ɗan.